Akan game da mutumin da ya kamar aka ɗauke shi aiki a nan Abuja ko kuma wani waje wanda amma abin da ake bashi kamar baya kamar yadda aka yi misali ɗazu, baya iya biya masa buƙatar kamar misali kamar ko da kuɗin haya, balantana a kai ga abin da zai ci, a kai ga abin da zai yi buƙata, kamar albashin baya isarsa. Shin shi wannan kamar sai ya ɗau kamar wani mataki na kamar a cikin sati zai je aiki kamar sau uku ko kuma zai je sau huɗu, ba zai je rana ɗaya ba, ko kuma a'a ya tafi wajen aikin kamar ƙarfe 8 amma bai kai ƙarfe 4 ba, sai kamar ya fito maybe ko ya zo ya nemi wani abun na sana'a wanda kamar zai cika abin da yake kallon zai iya biya masa buƙata.
Na gane sosai, na fahimci tambayan.
Na'am. To shi shin wannan ya ake kallon?
Na fahimta. Na fahimci tambayan, zan amsa.
Na'am. Na'am.
Insha Allah. A mutum ne aka ɗauka aiki, abin da yake samu a wajen aiki baya isan shi. Saboda zai ise shi ya rayu ba, saboda haka sai ya ɗauki matakin ko dai ya rage wasu kwanaki cikin kwanakin aikin don ya je wani aikin daban a ragowar kwanakin, ko ya rage awoyi cikin awoyin aikinsa don ya je ya wani aiki daban. Wannan shine hikiman, ƙila Allahu alam, ban san dalilin su ba, amma ina zaton shine hikiman da gwamnatin jihar Kaduna ta rage wani kwana a cikin kwanakin aiki a sati don mutane su yi amfani da waɗannan kwanakin, ba wai don a je a zauna a wajen mai shayi ba ne ko don a kwanta a gida a yi bacci. Tunda ba za mu iya biyan ku albashin da zai ishe ku wata ba, to bari mu rage muku kwanakin aiki, ko kuma ku yi amfani da ragowar kwanakin ku je gona. Gonan nan ko a bayan gidanku ne, ku ɗan yi lambu, ko a mun ga mutane a wasu ƙasashe har a saman gidansu ma lambu suke yi, suna noma har a cikin gida ma. Ka dai sami ɗan wani sana'a da za ka yi da zai ɗan cika. A ƙasan Sudan, ya sa mu muke ganin 'yan Najeriya shagwababbu. A ƙasan Sudan, na je Sudan na ƙarshe ina jin kamar shekara 3 da suka wuce. Na ga colonels na soja da professors na universities da an tashi aiki, colonel na soja zai cire rigan uniform ya naɗe, ya ɗauko motarsa ɗayan ta taxi, ya fara taxi sai 12 dare ko 1 dare don ya topin abin da zai iya samun ma yara kuɗin gas ɗin gida da kuɗin lantarki da kuɗin makaranta. Colonel da ya tashi aiki zai sauri ya cire uniform ya canza kaya fara kuma kabu-kabu har 12 dare. Professor a university da lokacin aikin shi ya ƙare zai tashi ko ya je yana wani aiki a wani kamfani, yana masu kamar irin masu ɗan irin bitan gyaran rubutu ɗin nan, ana aiki ko gidan jarida, ya je irin editing ɗin nan, language editing, ko irin waɗannan abubuwan da ayyuka wanda suke buƙatar shi kuma irin nasa ilimin. Awa 4, 5, 6, 7, 8 a rana. Wasu su gidan biredi za su je, wasu kaza, haka dai ba wani ma'aikaci mai dogara da aikin gwamnati kaɗai. Na baka misali da waɗannan watan manya, to haka manya da ƙanana, manya ƙwarai za ka ga babban ɗan sanda, babba sosai, amma da ya tashi aiki sai kuma a cire uniform sai a naɗe, sai ya koma kuma sai ka gan shi a reception ɗin wani hotel, ya zama receptionist ne yana aiki, yana da wata awa 4 ko 5 da yake yi don ya sami abin da zai cika. To kuma ƙasashe da yawa abin da ake yi kenan. Don haka ba illa cikin haka matukan yayi ada'in wajibinsa, ko bai ada'in wajibinsa ba, to wannan ya fi cin rashawa, ya fi sauƙi akan buɗe ƙofar rashawa. Ina fatan an fahimta. Watan mu kasalallun al'umma ne, shine gaskiyar magana da ba mu son mu ji. Muna zaton muna aiki, wallahi ba a aiki a ƙasarmu, ba a aiki. Ba abin da nake faɗi ba wai ina faɗi akan zato ba ne, akwai masu yi ‘yan kaɗan, amma mafi yawa suna zuwa fira ne wajen aiki. Ana zuwa fira ne, a zauna a yi fira ko a kalli talabijin a shati. In ka kalli menene aikin da aka yi yau, ka je private sectors mana ka ga yadda ake aiki. In ka bincika me yi aikin da aka yi, sai ga gaskiya aikin minti 30 ne ko awa 1, sauran fira ne aka yi ta yi a office da sunan wai ana aiki. Shi yasa ni kullum nake magana akan malaman jami'a. Ni na karantar a jami'a tun daga Me ake cewa, mafi ƙanƙantan mataki na koyarwar jami'a, sai da aka ce na kai mafi ƙarshen mataki sannan na bari. So haka ba za a ce ban san jami'a ba. In ma mutum ya ce ban sani ba, shi ya rage nashi. Amma na san gwargwado, na sani. Kuma na san wai menene aikin da ake kira ake ta wannan rigingimun akai, meye muke yi ne a jami'an da sunan aiki, ina researches ɗin da ake yi, me ake yi? Ba fa a yi, ƙarya ce, piracy ne, a kwakwafo aikin wasu a har haɗa ai kaza, a duk ƙarya ne fa wallahi. Aikin awa 4, 5, 6 a sati, aikin koyarwan da mutum yake yi. Ni misali, za a ce wai ai kana supervision, duk dai faɗi ne, kana research, duk faɗi ne fa ba a yi. Wasu kila suna yi ɗan ɗaiɗaiku, amma ba za a ce gaba ɗaya ba a yi ba, amma 80%. Ka ko hukunci yana ɗaukan aglab ko? Ba a yi. In kaga mutum yana research, promotion ne yake nema. Ya ɗan tattara kila ma ayyukan ɗalibansa ne a ɗan gyaggyara a joint paper, ko a'a ya su bashi ya sa sunansa ya publishing a matsayin nasa ne don ya sami promotion. Da ya gama samun promotion, alƙalaminsa ya bushe. Ka fahimce ni? Ka bincika mutum nawa ne suka rubuta shafi 100 bayan zaman su professors. Ka je jami'o'i ka bincika. Ka ga abin mamaki. Na tabbatar za ka samu 2 bisa 10 ne. 8 bisa 10 to buƙata ta biya, shi kenan an yi sallama da research. Da ma na promotion ne, gwargwadon abin da yake buƙata don promotion, gwargwadon abin da yake yi. Haka kuma aikin karantarwa, yan awoyi ne, awa 6, ina jin dai ni na manta, amma da wahala ka sami mai aikin awa 10 a sati, da wahala malamin jami'a mai 10 credit units a sati, da wahala a irin departments ɗin ni da na yi aiki. Maximum 8. Kamar irin mu ma za a ce a ko a bar maku 4, wani lokaci 2 za ka ga wani da shi. Na yi ya kai shekara 3, 4 credit units nake ɗauka a sati, awa 4 kawai a sati. Kuma ba wani research, ƙarya ne za a ce ai research ne kafin ka koyar. Hand out ita yake koyarwa shekara 20. Saboda haka ita ce dai wannan takardar, ita ce zai zo ya buɗe ya karantar da ɗalibai, sun ma haddace. So ba wani research, in an ce maka ana research duk ba gaskiya ba ne, wasu ne suna yi ɗaiɗaiku, ba za ka haɗa kai generalizing ba, amma majority nake magana a kai. Abin da ya koyar bara shi ya koyar bara wancan, shi ya koyar shekara 3 da suka wuce, shi yake koyarwa bana. An fahimta? Tana nan prepared work ne, ana nan da shi. Wasu ma in wani littafi ne zamanin da da abubuwa littafai ba a samun su da yawa, sai ya cire bangon dan kan ɗalibai su gane wani littafi ne yake zuwa yana karantar da su da shi. So gaskiya ba abin da ake yi fa, mu kasalallu ne. Wannan kuma abin da yake cikin jami'o'i. Kuma wato maganar jami'a nan yana da muhimmanci. A jami'o'in nan abin da ake yi a cikinsu da abin da ake masu da abin ya kamata sun cancanci fiye da yadda suke ɗin. Sun cancanta su sami kula fiye da haka ɗin. Amma idan baka sami kulan ba, ba hikima ba ne kuma kai ka taimaka cikin mutuwan system ɗin naka. Da mutane su losing confidence da system ɗin naka, ya zama shikenan kuma kowa ya cire ɗansa. Shekara 25, 30 da suka wuce, 25 kawai, da gwamnoni da ministoci har shugaban ƙasa. 1999 na zo ina graduate assistant a NYSC a ABU Zaria. Akwai ɗan shugaban ƙasa Obasanjo a ABU a lokacin. Shugaban ƙasa, ɗansa yana public university. Yanzu ana faɗin ma yaran yanzu sai su saki baki suna jin tatsuniya. Tatsuniya ce yanzu a yanzu wannan magana. To amma me ya haifar da haka? Har da hannun mafi yawa, zan iya cewa fiye da 30% wanda suka cire yaransu daga public university sun cire ne saboda yawan strike. To ni in ni ne zan dage ne in kyautata wannan abin nawa. In yayi kyau ya nagarta, sai in fara zubo conditions lokacin da kowa ke sha'awa ɗin. Amma yanzu lokacin da kowa ke gudu, kowa ke bari, to wani in ma na rufe ɗin zan rufe in wata 6 bai dami kowa ba. Watan bai dami su masu mulki nake nufi, su masu hali ba su damu ba. To ai ina ganin ba lokaci ne da ya dace Da in rufe jami'a ba, da in tafi strike ba. Sai in bari in tafi lokacin da in na tafi za su ji a jikinsu. Ko in tsaya in dage in tabbatar an yi doka da duk wanda yake da hannu a lamarin ilimi dole ɗansa ya karatu a public school. Duk wanda yake gwamna ne, shugaban ƙasa ne, minista ne na ilimi, PAMSEC ne na ilimi, misali kawai nake yi. In za a iya, an ce dokan ƙasar ba za ta yiwu ba a haka, amma inda za ta yiwu. Idan aka yi haka, wanda duk yake da hannu a lamarin ilimi, ‘'ya'yansa aka zama suna karatu a nan wajen, to sai in bijiro da. Amma a yanzu gaskiya gaskiya abin da ake yi, wato gaskiya 'yan Najeriya mu muke kashe ƙasanmu da kanmu, muna cutar da kanmu. Ka zo saboda kawai bukatunku, banda Najeriya ina ne ma'aikatan wuta za su zo su karkashe wutan ƙasa kawai wai sun tafi yajin aiki saboda ba a kyautata musu? ‘Yancin yayi yawa, munanta amfani da ‘yancin yayi yawa. Kawai ka karkashe, shikenan kowa duk ƙasa ta tafi ba wuta saboda wai ba a kyauta maka ba. Wa kake ma? Kanka. Dan duk mai hali yanzu zai fara tunanin alternative. Daga lokacin da masu hali suka koma wa alternative, kai za ka sami ma yanda za a yi a biya ka ɗin, za a buƙaci abin da kai kake da shi ɗin. To gaskiya dai muna buƙatan gyara sosai sosai. Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Akramakallah. Na'am. Na'am.
Cewa yayi tunda an ce ba ambatan sunan Allah a bayan gida, kuma muna alwala a bayan gida, kuma ya kamata a yi da bismillah kuma ƙare da wannan, how do you reconcile it?
Na'am. So, na farko, wato ba ambatan sunan Allah ana cikin qada'ul haja ake nufi, ko cikin najasa. Na farko kenan. Ba wai irin bayukanmu na zamanin nan da yanda suke da tsaftansu da kila wajen, balle irin bayukanku na alhazai, irin wajen da mutum yake alola ya fi ɗakunan mu ma, ko ya fi ɗakunan wasu misali. To ba abin da ake nufi ba kenan, duk da dai bai tada shi da ma'anan bayan gida ba, amma ba abin da ake nufi kenan ba. Abin da ake nufi bayan gida wajen najasa da kuma cikin qada'ul haja. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wato ambato da ƙarfi da halshi shine aka hana, ba ambato da zuciya.